Amma abin da ya bani mamaki da kace wai Dauda Kahutu Rarara ba dan fim ba ne. Haba da Allah da Allah, Iliya Tantiri. Dalilin da me yasa abin da ya waƙa shi ya fim, kuma kar ka manta Dauda Kahutu Rarara da ya zo cikin masana'antar nan a Kano da ya dira, sannan kuma yana yin waƙa. Bayan waƙa, kafin yin waƙa siyasa ai yana yin abubuwa a cikin masana'antar Kano, yayi producing, ko ba gaskiya ba? So ba ta yanda za ka kira shi cewa shi ba dan fim ba ne. Ka ce Dauda Kahutu Rarara ya zo masana'antar Kano domin ya rusa ta, ya wargatsa yan fim, sannan ita kanta jam'iyyar APC ya rusa ta.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda Fati Muhammad take caccakan wato Iliya Tantiri bisa yadda yake caccakar Rarara, yake cewa shi ba ɗan Kannywood ba ne, inda ake zargin cewa yana ƙoƙarin ya tarwatsa ka APC sannan ya tarwatsa kan 'yan Kannywood ɗin, duba da yadda Rarara yake ta kutse yake kuma shiga cikin wato ƙungiyar Kannywood ya tirsasa musu dole sai sun zaɓi jam'iyyar APC ko kuma sun sa magoya bayansu sun zaɓa. To amma menene ra'ayinku a game da batutuwa da kuma zantuka da ita Fati Muhammad take yi, sannan kuma take mayar da martani wa Iliya Tantiri? Menene makomar Kannywood da kuma 'yan Kannywood? Ku faɗa mana ra'ayoyinku sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Bari in kunna muku ku ji har ƙarshe.
Assalamu alaikum masoyana. Yau kuma na zo in yi ɗan wani tsokaci ne, wato akan magana da Iliya Tantiri ya yi, wato magana dai akan Rara, ko kun ce Dauda Kahutu Rarara. Wannan bayanin da kai Iliya Tantiri yana nuna ƙararrar zallar hasada ne take damunka. Wato ka ce shi Dauda Kahutu Rarara ba ɗan cikin masana'antar Kannywood ba ne, sai ka bani dariya. Sabida ya jawo 'yan fim? To bari maka wani magana guda ɗaya. Ka gane? Na farko, mutanen da ya jawo akwai iyayenmu a ciki, musamman dattawan nan iyayenmu wanda sun daɗe a masana'antar, wasu tun kafin a haife mu ma suna yin harkar nan. Suna nan a zaune, wani bai da cin yau bai da na gobe, matsalolin rayuwa suna damunsa. To a hakan kafin a zo kan ƙungiya ma, kafin ma a jawo su, Dauda Kahutu Rarara a cikin masana'antar nan kafin mu ban cire kaina ba, babu wanda bai taimaka ba. Idan kai bai taimake ka ba, ya taimaki wani naka. Ko da wannan ƙungiya ko babu wannan ƙungiya, yakan kira mutane lokuta da dama, ko ba da azumi ba, yakan musu alherin kayan abinci, kuɗin kashewa da sauraron bukatatu na rayuwa. Bayan haka, wannan ita ta sa mutuncinsa da kimarsa ta sa idan har yau Dauda Kahutu Rarara ya kirawo yan fim suke amsa kira su fito, saboda sun san shi mutum ne na gari, mutum ne mai tausayi, kuma mutum ne na kirki. To amma abin da ya bani mamaki da kace wai Dauda Kahutu Rarara ba dan fim ba ne. Haba da Allah da Allah, Iliya Tantiri. Dalilin da me yasa abin da ya waƙa shi ya fim, kuma kar ka manta Dauda Kahutu Rarara da ya zo cikin masana'antar nan a Kano da ya dira, sannan kuma yana yin waƙa. Bayan waƙa, kafin yin waƙa siyasa ai yana yin abubuwa a cikin masana'antar Kano, yayi producing, ko ba gaskiya ba? So ba ta yanda za ka kira shi cewa shi ba dan fim ba ne. Ka ce Dauda Kahutu Rarara ya zo masana'antar Kano domin ya rusa ta, ya wargatsa yan fim, sannan ita kanta jam'iyyar APC ya rusa ta. Sannan kuma ka ce duk ɗaɗan kirki ba zai taɓa ba uwarsa umarni ta ba. Dama ai duk ɗaɗan kirki ba zai taɓa ba uwarsa umarni ba. To amma menene sunan ɗan da bai da buri a rayuwarsa, duk abin da ya samu ya kawo mahaifiyarsa ita da ‘'yan uwansa? Wannan kuma ɗan wani suna za ku kira shi da shi? Sabida haka bari in faɗa maka. Alhaji Dauda Kahutu Rarara, wato shugaban ƙasar mawaƙar ƙasar Hausa, ya fi ƙarfin ka ce shi ba kowa ba ne a masana'antar Kannywood wallahi. So daga ƙarshe ka ce wannan ƙungiya ta Triple R ba ta tallata ayyukan mai girma Bola Ahmed Tinubu, wato da gwamnonin APC. Kaga wannan ya tabbatar min da cewar ƙarar hassada ce take yawo a cikin zuciyarka. So bari in baka aiki, Iliya Tantiri. Ka je ka tsaya ma ka duba ka tabbatar ma menene ƙungiyar Triple R take tallatawa kafin ka zo ka yanke hukunci.
Da fatan kun ji zantuttuka da kuma batutuwa da ita Fati Muhammad take yi. Shin kuna kallo tana da gaskiya a cikin al'amarin nan ko kuma yaya? Za mu so da ku faɗa mana ra'ayinku sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa da zarar mun saki sababbin labarai a wannan tasha tamu mai albarka za ku kalla. Ku yi ƙoƙari ku yi sharing.